Da daga farko dai, kamar yadda ka faɗa, ni kakakin jam'iyyar APC na jihar Bauchi, kamar kowa sani a da Adamawa. Daga farko, kamar yadda ka tambaya nan ne, wannan magana babu kokonto a ciki, ta tabbata haka bayan zama da dukkan kwamitin zartarwa ba zartarwa, ma'ana wucin kwamiti na jam'iyyar APC na jihar Bauchi wanda ake zartar da wani hukunci yake kan sun yi sun yanke sun yanke in sun kai sun to kamar yadda aka turo wannan da na magana da kai nan, bisa ga dukkan hukunci da suka yi, tabbas sun jaddada takarda da sa hannu da kuma faɗa wa duniya cewa lalle lalle a yau da jiya jam'iyyar APC ta zauna don jaddada wannan na dakatar da shugaban jam'iyyar APC na jihar Bauchi wanda Albasir Aliyu, ta tabbatarwa da mataimakinsa Muhammad Hassan da ya ruko ganin cewa tension ya hau kan yan jam'iyyar, ai za ko a zaɓi A ko a zaɓi B a wannan gaba na cewa ko a zaɓi hanyar da za a ba jama'a haƙuri ko kuma jam'iyyar ta watsi. Da haka option A shi ne a canza shugabanci, abin da mutane suke ta buƙata, su zauna a jam'iyyar. Option B, in ba a canza ba za su fita. Ku kaga mu a matsayin mu na wanda aka ba ko amana na al'umma gaba ɗaya, ba za mu bar wannan ba. A fahimtar jama'a ya nuna cewa sun fahimci gaba ana da yara da wata a ana tafiya a kan layar zana, saboda haka za a
Menene babban laifin da ake tuhuman shi tumɓukakken shugaban jam'iyyar?
Kamar yadda na ga a gaskiyar rana ya ba shugabancin da yake tafiya yana tafiya da shi akan layar zana. Da haka wannan magana ce a dunkule, dan ba da jimawa ba duk abubuwan da ya kamata za mu fito mu bayyana su ɗaya bayan ɗaya al'umma gabaki ɗaya.
Akwai
Kuma an yi wannan hukunci ne ba saboda rabon ko wani cin mutunci a ko zagi ko ke kai a ko na abu ba, a an yi ne bisa ba maslaha da ya dace da jam'iyyar a yanzu samu a farko ita ɗin shirin abin da ake kana na 2027, wanda babu da baya, yana ɗaya daga cikin matakan da aka ɗauka kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akwai takardan kotu